وإذ قالوا اللهم إن كان هذا هو الحق من عندك فأمطر علينا حجارة من السماء، فأمطر علينا حجارة من السماء أو ائتنا بعذاب أليم. وما كان الله ليعذبهم وأنت فيهم، وما كان الله مؤذبهم وهم يستغفرون.
Shehu Usman ibn Fodi ta gama daula bi rahmatihi sai ya raba ƙasar biyu. Daga kan iri na abin da ya sama, kowa ya san ɗan da shi ɗaya a gida gudunmuwarsa ta fi ta ɗa 20 a yau, saboda tarbiyyar da aka bashi ta ɗaukar nauyi ce, ba ta sakwarkwarca ba ce zama santolabi, samari su zama samarama ba samari ba, ba san abin da suke yi ba. To tarbiyya ake dan mutum ya iya ɗaukar nauyi, ya mace a yi mata wannan, ɗa namiji a yi masa wannan. To da abin ne taso za su iya ɗauka. Saboda haka tarihin musulunci ce yake da irin wannan. Idan kaga an yi haka to sai an saita tunanin matasa. Na ba mu misali da Khalid ibn al-Walid radiyallahu anhu. Lokacin da aka yi Uhudu, shine shugaban sojan sama a lokacin, wanda suke kinsa turanci cavalry, shine shugabansu. Duba rotsan da yi a wannan lokacin, amma matashi ne. Aka zo Tariq ibn Ziyad, shi ma matashi ne irin yanda yi. Dan lokacin da ya haura ruwan Mediterranean Sea, sawaye duk jiragen ruwan aka ƙone su. Ya ce to soja, bayan ku kogi ne, wanda yake gudu ni ya gudu, in ya fada ba zai koma gida ba, gaba abokan gaba ne, sai ku san na yi. Haka aka yi wannan, ya cinye ƙasashen gaba ɗaya. To lokacin da aka zo yaƙin Badar, Annabi alaihi salam ya fito zai tare ayarin Qurayshawa alaihi salatu wassalam. Tattauna aka yi, aka ce sun aje a tare su. Abu Sufyan ya maza ya janye su bi ta gefen kogin Maliya ya wuce. Annabi sai mu ya fito da sahabbai ruwan alaihim ba da niyyar yaki ba, da mutane suke gurin har da ƙananan yara duk aka fito. To da ije amba inda ake kiransa yanzu Ambariya, sai ya tsaya alayhi salam, sai ya tace wanda za su fita yaƙin, ya fidda gwaraza masu ƙarfi, ya ce wannan su za su tafi yaƙi. Su kuma waɗannan ƙanana-ƙanana sai ce da a mai da su gida. Ya ce a mai da su gida, akwai wanda annabi sai ce a mai da shi, sai ya Rasulullahi sai fashe da kuka, sai ce na ga ka barwa ne dan kaga yana da barage, ai na fi shi ƙarfi, in an yi kokawa ne nake dan fara shi da ƙasa. Sai annabi sai to ku zo ai kokawar a gaba na an gani. Aka kai sai ɗaga wancan dan fara shi da ce kai ma shiga.
Allahu akbar.
Sai dai ce Rasulullahi to ai ni kuma duk na fi su iya mashi, na iya mashi. Annabi ce ɗauko mashin, yayi ya gwada ya jefa, annabi ce kai ma shiga. Ibn al-Jamuh dingishi yake, kafarsa ɗaya ta samu tawa yana jirgawa. Shi ma yace zai tafi, ne ce kai gurgu ne, sai ce so nake a yi mun shahada in ji na jirga a cikin aljanna. Annabi ce kai ma zo. Sa'ad ibn Abi Waqqas shi ya dinga wannan takobin shi yake daga masa, in ya rataya jan ƙasa yake so da ƙarami ne. Da Mu'azu da Mu'awis da shekararsa 14, da Malik Harisa shi ma duk, shi kuma Harisa ya kai 18. Aka tafi, annabi zai shata daga, mutan Maka suka zo, Allah ya ce to wayancan ayari ba da su za a yi magana ba, tubus ne. In kuka kama ayari soja sai zo su murkushe ku, to sojan za ku murkushe, ayarin sai zama a hannu kawai. Ko ba yaƙi aka fito ba, amma dole aka tsaya. Annabi sai shirya su sallallahu alaihi, aka daidaita su, aka samu mafi ƙarfi a gaba, sannan masu bin sa a ƙarfi su ne sahu na biyu, masu bin sa a ƙarfi sahu na uku, aka yi shirya alaihi salatu wassalam.
To da aka jera sojoji, sai babu Ibnul Munziri radiyallahu anhu ya ce, ya Rasulallahi, a wahayin minallahi amul harbi wal makida? Wannan inda ka aje sojojin nan kai sansani, wahayi ne Allah ya ce kai koko dabarar yaƙi? Sai Annabi alaihi sai ce dabarar yaƙi. Sai ce, Rasulullah, ina ganin a canja ta. Saboda masu gaskiya ne, akwai mukashafa a musulunci, in abu ya zo na gaskiya kawai fito da shi aiki. Sai Annabi sai ya za a yi? Sai ce mu tsallaka ruwan, mu bai da fudimin ya komo baya, sauran rafuffuka duk mu cike su, mu bar guda ɗaya wanda za mu dinga amfani da ruwan su, suka zo za su tarar ba ruwa, kishirwa kaɗai ta isa ta yaƙe su ita ma. Sannan muka zauna guri kaza inda aka daga digan mu za su iya tsayawa, amma guri kaza da muka zan aka zo za mu dinga zamewa. Sai Annabi alaihi sai ce a tashi. Aka je nan alaihi aka zauna. Mutan Maka na zuwa sai suka wai gari ba ruwa. Ne suka san da ruwa suka tara an ciki, sai na bayan musulmi, sai wani ya ce shi sai ya sha. Da ya ce zai sha, to akwai majiya ƙarfi, yana zabura yana kirari, sai na Hamza ya je tankaɗe shi, sai baka isa ba. Da ya matsa kawai sai cire masa gwiwa, sai ce ko da rarrafe ya je, sai cire masa cinya, a ƙarshe sare makai. To Harisa an shekara 18 ya je gurin shan ruwan da mutan Maka suka ɗauko kibiya suka ɗinka masa ita ta nan sai ta fito ta nan, shine farkon shahidi, shekara 8. Sai mahaifiyarsa ta zo ce, ya Rasulallahi, faɗa min ina ɗana iki, yana aljanna da ya shiru ba aljanna zan yi ta kuka. Sai Annabi alaihi sai aljanna ba ɗaya ba ce, iri iri ce, ɗanki ya ƙure aljanna, ya samu alfirdausil a'la. 18 ga abin da ya samu. To sai Mu'azu da Mu'awis yan sha hurhudu da yaƙi ya rintsaɓe ta kai, Annabi alaihi ya fito da wani karin magana na Larabci wanda ya ƙara vocabulary na Larabci, ya ce al'ana hamiyal waɗisu, yanzu tukunya take wa tsatsara, saboda an hargitsa sosai, an dunkula ana ba ta kashi da sahabbai ruwan da wayannan manyan kartin maka kafirai. To a lokacin sai na Abdurrahman dan Auf radiyallahu yana zuwa, sai Mu'azu da Mu'awis suka ce mu 'yan Madina ne, waye Abu Jahal nuna mana? Sai ce ina ko ina Abu Jahal, me ya haɗa ku da shi? Sai ce an ce mana a duk taron nan ba wanda ya fi kin Annabi irinsa, saboda kuma ke so yau mai wa Annabi ce maganinsa. 14. Sai ce musu gashi can, su suka kashe Abu Jahal a tarihin duniya, suka sa shi a gaba 'yan 14, sai da suka kai Abu Jahal na katan, sai da suka kai shi ƙasa, su suka kashe shi. Abdullahi dan Mas'ud radiyallahu anhu ta sa shi ikura, kuma su suka kashe shi. Wannan ya fusata ɗansa Ikrimatu, da izo ya fusata ya ga 'yan 14 sun kashe masa mahaifi, da ya fidda kan sakali kawai sai cire kafaɗar Mu'awis, sai Annabi ɗauke ta mai da ita, ce koma, ta koma. Dan na faɗa ka ne don mutane su fahimci ba sai an yi shekaru ba, suna da 14 suka yi wannan. Sannan Rabi'atu ibn Ka'ab al-Aslami shekararsa 14, sai koma gidan Annabi sama gaba ɗaya da zama, in dare yayi sai je ya zauna. Da Annabi sai ya yi motsi sai ya ce me ake so, sai ya yi. Ran nan dai yana taka, sai Annabi alaihi sai ce kai Rabi'atu, kana ta wannan al'amari, kana ta hidima, shin ba za ka roƙe ni alfarma na maka ba? Sai ya ce zan je na yi shawara. Har ya fita ƙofar gida sai ya dawo, ya ce ya sai ce na fasa shawara, as'aluka murafaqataka fil janna, ina roƙonka kai min alfarma na zama ɗan cikin gidanka a aljanna. To kalma gana ce mai nauyi. Sai Annabi ya ce awa gairu zalik, ba ka da wani abu ba wannan ba? Sai ce shi kadai nake so. Sai ce to a'in ne ala nafsika bi kasarati sujud, ka taimake ni da yawan sujada zaka kai. Wannan haka matasa suke, aka dinga tahowa kana bi kana bi kana bi har zuwa in taho mana zuwa su Shehu Muhammad Bello dan Shehu Usman dan Fodiyo, shine namu nan wanda shi aka yi Ana ce da shi saurayi mai zama, ga karatu ga usuli, ya karantu kuma jarumi ne mayaki, radiyallahu anhu. Shehu Muhammad Bello ya yi karatu, shi ya rubuta tarihin ƙasar Hausa a littafinsa Infaqul Maisur fi Tarihi Biladi Tukurur. Ya yi takamisi na Bana Su'adu, waƙar da wannan ya yi a gaban Annabi alaihi salamu, Ka'ab ibn Malik. Bana Su'adu fa qalbil yawma makbulun mutayyaman isra lam yud matbulun mutayyaman isra lam yud makbulun, sai ta kamisinta. Sannan wajen yaƙi bai san wasa ba. Da aka gama jihadi, Shehu Usman ibn Fodi ta gama daula bi rahmatihi, sai ya raba ƙasar biyu, sai ba Muhammad Bello ɓangaren gabas, sai ba Modibo Abdullahi ɓangaren yamma. Su suka karɓi abu suke yi, suke tafi da duk abin da ya shafi mulki, sarauta, harkar jihadi, harkar rubuce-rubuce da koyar da ilimi, su suke. Shi Shehu Abdullahi ƙanin Shehu Usmani ne. Shehu Usmani ya ba shi shekara 4, Muhammad Bello ɗansa ne. To Muhammad Bello ya yi karatu, Shehu Usmani ya amfani da shi da ƙuruciyarsa da kuma ilimin. Idan aka rubuta wa Shehu Usmani takarda, aka yi amfani da harshe mai zafi, aka yi amfani da tsinin baki, to Shehu Usmani sai ce ina matashi, matashi da karatu, kai za ka ba da amsa. To zai bi sa'an bisa'in, kwabo da kwabo sai ya rama. So da shi ba babba ba ne, ba zai raga ba, ba zai kawai zai ɗauki alƙalamin sa ita yin wannan. Akwai ran da bana mantawa, muna SAS, akwai ɗan ajinmu, ga kujera ta ga tasa, kakanninsa ne suka rubuto wa Shehu Usmani takardar. Da aka ɗauko amsa da Shehu Muhammad Bello ya wayar, ya ɗauki littafin nan sai ya jifa da shi. Sai ya ce wannan irin maganganu da ya faɗa, ai sai ce wa mutanen kirki ba ne. Haka ya bi shi daki daki, kalma da kalma yake ɗauka. Ya ce ya ajaban minkum ba da an kanar lakum taqdima fi dini wal ilmi. Sai fara naƙadi, yana su kansa da logic. Ya ce ka ce ba da an kanar lakum taqdima fi dini wal ilmi, da ashe muke da ilimi yanzu babu. Ya za ka yi da maganar Annabi alaihi salamu, la yanzu Allahu ilma intiza'an? Ya so mu rushe shi. Ya ce ka ce khairul quruni qarni summa allazina yalunahum summa allazina yalunahum. Sai ce shin ka san ma me yasa Annabi faɗa haka? Sai da ya rubutu ya fi shafi 30 akan bayanin me ma'anar khairul quruni qarni. To amma in aka saka lumana ba a yi tsinin baki ba, kuma aka saka ilimi, to ta ce ina Modibo Abdullahi, kai zo ka rubuta abinda ba zai turu ba, sai ya zo ya rubuta. To haka shi Usmani abin ya taho. To matasa haka ake yi, haka ake karatu, haka ake mai da hankali. Ba a yin sakaci da abin da ya shafi rayuwa, kuma ba a magana ƙiuya a tsarin rayuwa. Komai ana so a ɗora ka a kai, ka kwatanta ka iya. Don haka ana barin matashi isaki yi wasa, jikinsa isaki, ya samu cikakkiyar lafiya, ƙwaƙwalwarsa samu cikakkiyar lafiya. To yanzu duk akwai matsala. Da in ka fita nan, duk inda ka duba matasa ne fululu, fili ne na Allah ta'ala kura. Kowane irin abu ake so a yi sai a yi. In dar ake so a yi za a yi, in bal ake so za a yi, in jifa ake so, in harbi ake so za a yi, ba abin da ba a iya ba. Tako-tako sai a yi, kwara-kwara shi ma sai a yi.